Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Naku Sharif Umar Mahadi, kamar yadda nake bada sirrika da dama, a yau ma zan sake maimaita muku wani sirri, ko kuma in ce zan kawo muku wani sabon samfurin sirri na tasrifi na fitar da dukiya, duba da halin da ake ciki. Mutane da yawa suna ta kira na, suna tura min da saƙo. Insha Allah suna cewa, Malam Sharif Umar Mahadi, kamar yadda Allah ya hore maka tarin asraru, kuma kana mana aiki muna jin daɗi, kana sauke mana dukiya duk lokacin da muka tura da kuɗin turare, kana cika alƙawarinka, sannan mukan zo ma har inda kake kai mana aiki. To na ga ya dace in taimaki 'yan uwa da wani sirri, kuma zan kakkawo su ba ɗaya ba ba biyu ba da izinin Allah. Wannan shine ake kira da sirrin giwa, giwa na biyu kenan. Ma'ana wannan sirri yana matuƙar amfani sosai idan ka yi shi domin cire da kuɗi. Amma kada ka manta, dan Allah dan Annabi, in dai ka saurari bidiyo na, dan Allah ka daure kai mun subscribe, sannan kuma kai sharing ɗinsa, domin in na ga yadda mabiya suke a abun nan akan manhajar mu, insha Allah za mu ci gaba da ƙoƙarin kawo muku sirrika. Amma mu ga ba kwa sharing, ba kwa kallo, hasali ma ba kwa subscribe, to sai mu ga ba ku damu da sirrikan mu ba insha Allah. Amma a daure a riƙa yi dan Allah, insha Allah. Ba mutum za mu ce masa ya biya mu a wasu bane don ya ba mu wata sadaka ko ya biya mu ba. A'a, ba ma yi mu don ka biya mu. Inda don ka biya mu ne sai mun ce a bidiyon mu, a posting ɗin mu muna sai mun riƙa rubuta, amma ka zo ka biya kuɗi dubu kaza ko 100,000 kaza mu baka sirri. A'a, muna yi ne don mu taimake ku kuma ku taimaki wasu da izinin Allah. Yadda ake hatimin da muka sa a farkon wannan karatu namu, zan dai sake ɗora muku shi insha Allahu. Hatimin da aka sa, insha Allah za ka samu ƙasar gidan tururuwa, sai ka ɗebo ta da tururuwa bakwai, sai ka ɗebo ka zo ka samu ɗaki inda ba siminti, ka zazzage ka zana hatimin. Yadda yake haka ake fitar da shi a kai, yadda yake haka ake fitar da shi a kai, yadda yake haka ake fitar da shi a kai. Bayan ka fitar sai ka samu ƙwarya ko ka samu baho insha Allah, sai ka ɗora a tsakiyar hatimin, sai ka samu samfurin kuɗin da kake so na ƙasarka insha Allah. Na ƙarshen kuɗin kuma in 1,000 ne sai ka sa 1,000, in dala ce ka sa $100 ko sama da haka dai, ya danganta da yanayin kuɗin ƙasarka na ƙarshe, sai ka saka ciki. Bayan ka saka ciki insha Allahu, akwai turare da ake kira da shambutu. Turaren shambutu a samu original made in America ko made in India ko made in Saudi insha Allah. Amma kada a sai na Najeriya dan ba zai maka aiki ba kwata-kwata. Kar ka biyo ni ka zo ka ce mun kayi aiki bai yi ba, ka nemi abu mai kyau. In kuma ba ka da san inda za ka samu ba, ka biyo ni ta WhatsApp, ka ɗau namba ta ka min magana a WhatsApp insha Allah, ni kuma zan ƙoƙarin na tura maka kalarsa ka je ka nema, ko kuma ka siya ta wajen mu mu aika maka da shi da izinin Allah. Ka ga hatimin nan shi ake rubutawa. Bayan ka rubuta ka ɗora bahon, sai ka saka samfurin kuɗin da kake so, sai ka zazzaga wannan turare ka juye shi duka, sai ka rufe, sai ka kunna kyandir guda ɗaya. Insha Allahu a gabanka za ka kunna. Already can gaba ka sa wannan baho ka rufe shi da farin yadi, ko kuma ka samu wani marfi haka ka rufe insha Allahu. Nan kuma sai ka kunna kyandir a gabanka, sai ka fara wuridin aka jalilu jaljaga jibilu daka jaka bibu kun fa yakunu. Aka jalilu jaljaka jibilu daka jaka bibu kun fa yakunu. Zan sake maimaitawa: aka jalilu jaljaka jibilu daka jaka bibu kun fa yakunu insha Allahu. Kana gamawa buƙatan ka ya biya, buɗewa kawai zaka ka ɗauki dukiyanka. Yawwa, kana gamawa buɗewa kawai zaka ka ɗau dukiyanka da izinin Allah. Takan ma zuba har ƙasa yadda zaka iya ganin ta da idonka. Wannan ma a haka ya samu to kuma.